Wannan na kashe-kashe da ake yi da sare-sare da sace-sace bai dace.
Da kai na ɗaga tutar ƙasar Rasha bai zama sabon abu ba. Na farko dai akwai masu ƙuraji ko ƙoƙarin yin wani abu. An san akwai masu cewa ma sai an kafa shari'an addini.
Ka lura ƙasashen Inyamurai gaba ɗaya ba su fito ba. Jihohin Inyamurai ɗin nan, Imo ne aka ɗan fito, su ma ba su wani abin kirki ba suka koma.
Zanga-zanga a faɗin Najeriya yana daga cikin abun da ke jan hankalin al'umma.
Bala Milton, gaskiya tsakani da Allah wannan na kashe-kashe da ake yi da sare-sare da sace-sace bai dace ba. So amma mutane suna da 'yanci su fito su yi zanga-zanga kuma su nuna ma gwamnati ɓacin ransu na halin da suke ciki. So amma bai ba da zarafin kuma wanda shi bai ji ba bai gani ba, shi ma yanda kake shan wahala haka yake shan wahala, kuma ka zo ka ɗaukan mai kayansa ko ka sace mai kayan shi, su kaga ka ƙara jefa shi cikin wani wahalan kenan.
To ya kake ganin yadda wannan zanga-zanga ke neman ya canja salo, inda wasu daga cikin 'yan zanga-zangan nan suka fito da wani sabon salo na ɗaga tutar Rasha? Wannan me kake gani yake alaƙanta haka?
Ya wannan ai siyasa ce ta duniya. So abin da yake nuna cewa su wayannan matasa da suke zanga-zanga sun gaji da irin siyasar ƙasashen yamma, ma'ana ƙasashen Turai kenan. So suna buƙatan ƙasashen Rasha su shigo su taimake su a cikin halin da suke ciki. Suna ganin kamar manufofin ƙasashen Turai shine ya jefa gwamnatin Najeriya har ta shiga cikin irin wannan rudani da suke ciki. So suna ganin kamar abubuwan da ya faru a Nijar, Mali, Burkina Faso, kamar cewa da suka yi su sun samu wani sauƙi ko kuma a'a siyasar ƙasarsu ta canza. Yanzu kusan duk duniya, yanzu ka ɗauki Bangladesh, yanzu haka maganan da nake maka shugaban ƙasar ma ta gudu ta bar ƙasar. Kuma daga irin wannan zanga-zangan ne na lumana ya fara, aka dinga kashe mutane, an kashe sama da mutum 200 da wani abu. To a taƙaice ma yanzu maganan da nake maka shugaban ƙasar ta gudu. Yanzu haka Ingila ana nan ana wannan zanga-zanga. Ƙasashe da yawa, Kenya ana nan ana yi ba a daina ba. Shawarar da nake ba su shine zanga-zanga dokar ƙasa ta ba su dama su yi protest, amma su daina protest na taɓa kayan mutane, su ci gaba da fitowa su tsaya akan hanyoyi su nuna ma shugabanni ɓacin ransu ta hanyar da doka ta ba su dama su yi, amma taɓa kayan mutane wanda bai ji ba bai gani ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma ina ba jami'an tsaro shawara, jami'an tsaro su sani cewa wayannan matasa da suke zanga-zangan nan doka bai ba su dama su kashe wani ko su harbi wani ba. So wannan zanga-zanga da suke yi kusan kamar haddasa su ma ya shafa, saboda ɗan sanda yana cikin matsala, soja yana cikin matsala, ba wani security agency wanda wannan matsalan bai shafe shi ba.
A sunana Umar Yahaya, wadda wasu suka fi sani da suna na Gwandu. Wannan duk abin da muke ɗanɗanawa tun daga kan talaka zuwa kaina zuwa kan kowa, abin da muka shuka ne muke girba. Amma abin da yake da zahiri shine akan shugabanni, abin da ya fi bayyana shine akan shugaba. Domin idan shugaba ya zama na ƙwarai, to in Allah da ana sa ran talakawa su zama na ƙwarai.
Wannan zanga-zanga da wayannan matasa suka yi ya zo da sabon salo, inda aka hango da dama daga cikinsu suna ɗaga tutar Rasha. A naka tunanin wannan abun menene yake ake alaƙanta shi da shi?
To, a da farko yanzu wannan magana da kai na ɗaga tutar ƙasar Rasha bai zama sabon abu ba. Na farko dai akwai masu ƙuraji ko ƙoƙarin yin wani abu. An san akwai masu cewa ma sai an kafa shari'an addinin Musulunci, 'yan Shi'a kenan. Ra'ayinsu ne kuma suna da dama su yi haka. An san akwai wanda suka je ma har yaƙan gwamnati suka ra'ayi Boko Haram da sunan suna magana ne akan shari'a ko addinin Musulunci. An san wannan. An san akwai kowa yana abin da ko da ma ba su da addini a Najeriya. To kaga idan aka zo akan mu'amala da tsari irin na gwamnati, akwai tsari na gwamnati na ƙasar Ingila, parliamentary system of government, wanda mun taɓa yin sa a shekarun da suka wuce, wanda ma yanzu wasu sun dawo da cewa a zo a dawo kansa, saboda shugaba ya daina gaya ma ya je ya kashe kuɗinsa ne ya zama shugaban ƙasa, ko gwamna ya kashe kuɗinsa ne ya zama gwamna, ko ciyama ya kashe kuɗinsa ne ya zama ciyama. Idan parliamentary system of government ne duk babu wannan. Abinda za ka yi iyakan constituency ɗinka ne, wanda ka ba kuɗi yan uwanka ne da abokan arziki da wanda suka zaɓe ka, ko ba haka ba ne? Ɗaya kenan. Sai aka zo mana tsarin America yanzu, ko ba haka ba ne?
Presidential system of government. Am I right? To people suna da right din kuma zo ce ai tsari na Rashin nan shine tsari mafi inganci, shine mafi adalci, saboda Rasha bata zo ta ce ku karɓi luwaɗi da maɗugo sannan mu ba ku dala biliyan 150 ku je ku rayu ba. Rasha bata ce haka ba. Kuma Rashan nan ana nan fa aka zo aka ce suka da shugabannin Afirka suka yi ka samu shi Putin ɗin nan ya ce bari a tura muku wannan mene ki sunansa ɗin nan alkaman nan kyauta, ko ba haka ba? Kai yanzu a matsayinka na talaka an kawo alkama, an ce ga alkaman na kawo daga Rasha kyauta. Har yanzu biredi karuwa yake, har yanzu duk abin da ake da alkama karuwa yake. Yanzu fashe-fashe nan da ake, mutane sun kai suna iya wuya. To gwamnati fito fa ta yi abin da ya kamata. Me ake cikin talaka ya kamata ya gane, in bai san da fito ya kamata ya san da zai. Yanzu ga yana an ce an ba local government autonomy, yanzu ga shi nan za a zo a yi zaɓen chairman local government, gwamnatin tana nan bata canja halinta.
Sun nuna damuwarsu ba laifi ba ne. Yana da kyau in an saba maka ka fito ka nuna damuwa don a gyara. To gaskiya abin da ake na wajen fitowa, yadda masu shirya zanga-zanga suka shirya, wa'yansu da suka shigo ba haka suke ba. An ce za a fito a yi zanga-zanga ne na lumana da nuna ma gwamnati damuwoyi, maganan canjin naira, yadda naira ta lalace da tana ta koma har 1,550 da har da 80. Fetur ya kai wajen 800 da abubuwa dai wanda yake ana ganin ya kamata a ce gwamnati ta sa baki an gyara. To kamata a fito peacefully a gaya ma gwamnati, a ma gwamnati jawabi, a zaɓi kuma shugabanni jagora a cikin wannan tafiya, a je a zauna da gwamnati domin a san inda aka dosa. Domin yanzu in ka lura, ƙasashen Inyamurai gaba ɗaya ba su fito ba. Jihohin Inyamurai ɗin nan, Imo ne aka ɗan fito, su ma ba su wani abin kirki ba suka koma. Amma duk jihohin da Inyamurai suke magana ba su fito ba, sun koma gida wajen jihohi guda biyar. Babu da wani bayani da ya fito daga gare su wanda suka nuna mana ga dalilin da ya sa su ba su fito ba. To mu nan arewan, inda economic namu yake lingering, yake sama da ƙasa, bai gama zama ba, mutane suna cikin talauci, iyakar talauci. Yanzu an zo an sama mutane wannan a zuciya, kuma mutane sun fito sun harzuka, an harzuka su, abubuwa sai ƙara tunzura suke. A gaskiya wannan abun akwai buƙatuwa a ce su matasan nan sun haƙura, an zauna, a samu jagororinsu, a zauna da su, a zauna da shugaban ƙasa da hukuma, a maganar da ya kamata domin a samu mafita, a samu daidaituwa.
To amma kana gani, ranka daɗe, wannan wato fashe-fashe da matasan nan ke yi, wasu ne ke shiga rigan wa'annan 'yan zanga-zanga?
In ka lura, dama waɗanda suka shirya zanga-zanga sun ce sun janye saboda sun san akwai lauje cikin naɗi. Akwai matasan da suka fara shirya zanga-zanga sun ce su waɗannan zanga-zanga da ake yi sun fahimci akwai wata maƙarƙashiya a ciki, saboda haka su sun janye. Waɗansu sun ce ko me za ka ji fa magana, ko me za a yi. Wani ya ce akwai matsala, kai ka ce duk matsala a zo a yi. To yanzu matsalar ta faru, ga nan an zo an kashe 'ya'yan mutane da yawa, an fasa shagunan mutane, an ma waɗansu asarar gidaje, an ma wasu asarar kuɗi, an ma gwamnati asara. Kuma asarar yanzu dubi abin da aka yi a Kano. Santan nan ta NCC, NCC ne ake kiranta, an je fa an ƙona wurin, an yi kaca da wurin, an ƙwace kwamfutocin, an ƙwace kayan da ke wurin. To wannan kaga ba an fito da niyya a nemi maslaha ba ne, a nemi daidaituwa, gwamnati ta saurari mutane. Babu wanda ya yi wannan, babu. Domin wanda ya fito da wannan gaskiya ba mai neman ƙasar nan da alheri ba ne. Duk mai neman ƙasar nan da alheri ba zai zo ana ƙone-ƙone, ana kashe-kashe, ana ƙona motocin mutane, ana fasa gidajen mutane, ana kwashe shagunan mutane. Wannan ai ba hankali ba ne, hankali ba zai wannan ba. Kamata ya a ce yadda Inyamuran nan suka natsu, mu ma mutanen arewa mu zo mu sa natsuwa a kanmu. Amma wannan abin da aka yi gaskiya ba mu sa natsuwa ba mu arewa. Mu ya kamata a ce an same mu da natsuwa da hangen nesa da sanin ya kamata, saboda tarbiyya da muka samu ta baya a ce muna amfani da ita, muna aiwatar da ita. Yanzu babu ita. Gaskiya wannan ba da'a bace gare mu. Ya kamata a ce matasan mu su saurari waɗansu, idan ba su yarda da waɗansu ba su yarda da wasu. Kuma abubuwan nan da ake ta faɗi yanzu, ka duba abubuwan da suke fitowa a hankali a hankali, da haka ake abubuwan suke ta'azzara. Ga Sudan nan abu ya ƙwace mata, ga Syria nan sama da shekara 5 ana ta yaƙi, Libya ta lalace, ta ɗaiɗaice, Egypt ga halin take ciki, ga ƙasashe nan da yawa. So akwai buƙata 'yan arewa da matasan mu su zauna su ma kansu karatun ta natsu. Akwai buƙatuwa mu natsu ba tare da tunanin wai wane ne yake samu ba.
Shi yana zaune a gida yana zugo mutane suna zuwa suna abin da suke. Ya kamata a ce mutane sun samu kansu natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a waye gari lokacin da za ku samu shugabanni azzalumai marasa tsoron Allah. Sahabbai suka ce mashi, in muka tsinci kanmu a wannan hali, me ya kamata mu masu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi masu da'a, ku yi masu biyayya, ku ba su haƙƙin su. Su in sun ki ba ku haƙƙin ku, akwai gaban Allah. Allah ba zai ƙyale zalimi ya ci gaba ba. Zalunci ba ya dorewa. To maimakon mu zama azzalumai biyu, kai ka fito ka yi sata, wancan ya zalunce ka bai baka haƙƙin ka ba, kai ba ka da demand a gare shi, domin ka riga ka sarayar da haƙƙinka, ka ƙi bin umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce idan an zalunce kun kai wannan lokaci, ku yi musu da'a, ku yi musu abin da ya kamata ku ba su na biyayya da da'a gare su. Ko kuma abin da suka hana ku mu da su, Allah zai muku hisabi da su. Ai kaga arewa ce abin ya fi ta'azzara. Arewa aka fi mun dubi Kano dan Allah ya da aka a Kano, amma dubi Kaduna, mu ma yadda muka zo muka yi namu. Amma dubi Plateau, Plateau fa yanzu sun janye. Plateau sun janye, sun ce sun dakatar da zanga-zangar nan, za su zauna kwana 2 su zauna su tattauna tukunna su san inda aka dosa, sannan in za su ci gaba su ce, in ba za su ci gaba ba, in za su janye ne su janye. Akwai buƙatuwa a ce mu mun ba ma kanmu wannan shawara, a fito ana tuta nuna tutar Rasha. Rasha ita kanta yanzu ta kanta take yi. Ita Rashan yanzu haka magana tattalin arziki da ake ciki, Rasha ta kanta take yi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.